Littafin Al'ajabi, littafi na ɗaya. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai, tsira da amincinsa su kara tabbata ga annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Al'ajabi, littafi na ɗaya, littafin da za ku saurara daga bakin naku ɗan Salma mai koyon karatu. Nake cewa mu shiga cikin labarin Al'ajabi don jin wace al'ajabi ne a cikin wannan littafin. Don jin yadda za ta kasance, mu shige cikin littafin Al'ajabi, littafi na ɗaya, don jin al'ajabin da ke ciki. Marubuciyar ta fara da tsaye yake ya dafa teburin da ke gabansa tare da rankwafawa kansa na kallon teburin da ke gabansa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san a cikin damuwa yake. Ya ɗago kansa tare da matsawa ya ci gaba da takawa, ya fara safa da marwa a cikin faffaɗar ofis ɗin nasa. Tsawon lokuta ya shafe yana kaiwa da komowa, ya rasa me ke masa daɗi. A tsayen ya zura hannunsa ya zaro wayarsa da ke aljihunsa, ya lalubi lambar wanda yake son kira tare da karawa a kunnensa, ya taka a hankali zuwa kan kujerarsa ya zauna. Hannunsa ɗaya na riƙe da wayar yayin da ɗayan hannunsa ke dafe bisa teburin da ke gabansa. Hello, ya faɗa daidai sanda aka ɗaga wayar, sannan ya ɗora da cewa, ranka ya daɗe, yarinyar nan fa har yanzu bata zo ba, ina tsammanin ma ba zuwa za ta yi ba. Gaskiya na gaji, ga yamma na daɗa yi, kuma na gaya maka uzuri gare ni, yamma na daɗa yi. Cikin rarrashi wanda ake yi wa wayar ya ce, Ahmad, ka yi haƙuri, ta taho, gosulo ne ya riƙe ta, amma yanzun nan za ta karaso. Ahmad ɗin ya kara ɓata rai, ya kau da wayarsa daga kunnensa, ya ajiye wayar bisa teburin da ke gabansa, ya kwantar da kansa jikin kujerar, ya zuba wa ƙofar shigowa ofis ɗin ido. Sai da ya shafe wasu mintuna 20 ɗin babu alamun wani zai zo. Saboda takaici rintsa idonsa ya yi kamar bacci yake yi, sai dai a zuciyarsa tunanin irin faɗan da zai rufe ta da shi kawai yake. Assalamu alaikum, wata zazzakar murya ya ji sallamar da ta saka. Wata zazzakar murya ta yi sallamar da ta saka Ahmad saurin ɗagowa kai tsaye ya gyara zamansa yana mai kallonta har izuwa sanda ta zauna tana mai faɗin, gani na iso. Tunanin da yake ta yi a baya sai ya yi saurin kawar da shi, domin kallo ɗaya ya yi mata ya san ta fi ƙarfin wulakanci ko tozarta ta ko a tozarta ta ba ƙaramin kwarjini gare ta ba. Zunzurutun kyau kuwa ba a magana. Lalle Allah ya yi halitta a nan, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Amma dai kin san kin ɓata min lokaci ko? Ya faɗa yana dubanta ba tare da alamun nadama ba. Ta ce, eh na sani, to me yasa? Ko da dai an ce wai gosulo ne ya riƙe ki? Ya tambaye ta ba tare da ya dube ta ba shi ma. Ta yi saurin girgiza kai ta ce, gaskiya karya ne, hasali ma ban taɓa hawa titi fa yau ba motoci ba ma irin na yau. Ni ɗin ce dai kawai ban ga damar fitowa da wuri ba. A karo na biyu da ya sake dubanta da sauri, ya ɗan yi shiru na ɗan lokaci, sannan ya kawo gauron numfashi ya gyara zama ya ce, an ce min in jira ki, za a miki ɗan intabiyu na 'yan mintuna kuma a ɗauke ki aiki, a baki ofis kai tsaye, ko da ban san ki ba. Amma na san tabbas wanda ya tsaya miki babba ne, don ban taɓa ganin inda aka yi hakan ba sai a kanki, don wasu da yawa suke neman aikin ba su samu ba. Wataƙila hakan ne ya sa kike wani ji da kai, kina gadara, aikin ma ba wani damun ki yayi ba. Ta tsuke baki sanda ya kawo ƙarshen zancensa.
Ta ce, "Gaskiya ne, ba damuwa na yi ba, kusan ma in ce maka tilasta ni akai, saboda an san ni ce zan taimaka muku, ba ku ne za ku taimaka min ba. Batun wanda ya tsaya min kuwa, ko da a fadar shugaban kasa ya nema min aiki, ba wanda ya isa ya hana, bare nan." Ta yi nuni da ofis ɗin a wulakance. Ahmad ya sake binta da kallo, a zuciyarsa ya ce, "Wannan ta fi ni bala'i." Ya gyara zamansa tare da jawo laptop ɗin da ke gabansa, ya mayar da hankalinsa gare ta. Jim kaɗan ya ɗago kai ya ce, "Meye sunanki?" Kanta na duban teburin da ke gabanta ta ce, "Humaira." Ya ɗan yi shiru kaɗan kamar mai sauraron kara jin wani abu daga gare ta. Jin ta yi shiru ya sa shi ture laptop ɗin daga gabansa, ya dube ta ya ce, "Ya kamata ki min adalci, kin ɓata min lokaci a zuwanki, amma tambaya ma sai kin sake ɓata min wani lokacin." "Au, wai kana nufin full name? So sunana Humaira Ismail," ta faɗa tana mai kallonsa. Ya jawo laptop sanda ya yi tsaki kasa-kasa. "Me level ɗin karatunki?" Ta amsa da cewa, "Masters degree." Ya yi saurin dubanta cikin mamaki, a ransa ya sake maimaitawa, "Masters, tab. Wace jami'a?" Ya sake tambayar ta, kansa na kan laptop ɗin. Ta ɗan kauda kanta kaɗan ta ce, "Oxford University, England." Bai san sanda ya sake dubanta ba cikin mamaki. "Eh, yarinya, dole ki girman kai," ya faɗa a zuciyarsa. Ya yi saurin kaɗa kai don saboda kada ta fahimci halin da ya shiga. "Kin zo da takardunki ne?" "Babu buƙatar zuwa da su, tunda ba maular aiki nake ba, ba maulan aiki nake ba da zan rinƙa yawo da takardun makarantata." Bala'i, lallai wannan yarinyan ta fi ni masifa. Ya ɗan yi shiru zuwa jimawa ya ce, "Last question. Relationship?" Ta yi shiru kamar bata ji ba. Ya sake maimaitawa da Hausa da faɗin, "Budurwa, bazawara ko matar aure?" Wannan abu ne da dole a sani a duk inda mace za ta yi aiki a duniya. Fuskar Humaira ta yi saurin canzawa zuwa yanayi na damuwa. Ta ce, "Don Allah ka sa unknown kawai." Ahmad ya haɗa rai cikin takaici ya shafa kansa. "Wai ke wace irin mutum ce dan Allah? Ya kike neman ki sani ciwon kai ne? Baki ma san ke budurwa ce ko bazawara ko matar aure ba?" Ta yi saurin gyaɗa kai ta ce, "Eh, ba ni da tabbacin zama ɗaya daga cikinsu." Ahmad ya miƙe cikin tsawa ya ce, "Wallahi karya ne, hakan baya taɓa yiwuwa. Dole a samu kina ɗaya daga cikin waɗannan azuzuwan." Ta mayar masa da martani da cewa, "Ba wani dalili zai sa in yi maka karya, tunda ba aljanna zaka bani ba. Don haka kar ka kara karyata ni kan abin da baka sani ba." Ta dube shi, hawayen da ke idonta suka yi gaggawar zubowa, ta ɗora da cewa, "Na rantse da Allah, idan na ce maka ni budurwa ce, na yi karya. Idan na ce maka ni bazawara ce, na yi karya. Haka idan na ce maka ni matar aure ce, na yi maka karya. Ni kaina ban san da sunan da zan kira kaina ba." Ahmad, wanda fusata ta sa shi miƙewa, ya yi saurin komawa ya zauna, idonsa ya zaro saboda mamaki da al'ajabi. A zuciyarsa ta fara sake-saken ta yaya ma hakan za ta faru. Wannan kenan. Ku biyo ɗan Salma a cikin littafin Al'ajabi don jin wannan al'ajabin. Ba budurwa ba, ba bazawara ba, ba kuma matar aure ba. To wace ce ita? Mu je zuwa cikin littafin don jin yadda za ta kasance. Littafin da ya samu rubutowa daga AA Muhammad. To mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Ahmad ya ci gaba da kallonta kawai, har yanzu mamaki ne cike fal kuma a rubuce a kan fuskarsa. Abin da ke yawo a zuciyarsa shine babu alamar wasa a tare da ita. Hasali ma hawaye ne ke zuba bisa idanuwanta a halin yanzu. Kuma gashi ta rantse, tabbas hakan na nuni da cewa har cikin zuciyarta ne abin da take faɗa. Abin al'ajabi mafi girma da kunnuwansa suka taɓa ji masa kenan. Tunani ɗaya da ya yi wanda ya kore tunanin da yake yi a baya shine, ko dai don ni namiji ne ya sa ban fahimci abin da take nufi ba. Tabbas shine dalilin, tabbas shine dalili.
Ya ba wa kansa amsa daidai sanda ya dube ta tare da zaro wasu takardu da ke gabansa ya ɗora a gabanta ya ce, "Yanzu dai shikenan, ki yi haƙuri, ki daina kuka, ga kundin takardun da kike buƙata a aikinki, bari na sa masinja ya yi miki jagoranci zuwa ofis ɗinki. Daga yau ke ce babbar mai kula da ma'adana bayanai na wannan ma'aikatar. Allah ya taya riƙo." Ya kai ƙarshen maganar daidai sanda ya waiga tare da kiran sunan masinja Bala. Bala da sauri ya ƙaraso tare da dukawa ya ce, "Yallaɓai." Ahmad ya ɗan kwantar da kansa bisa kujerar da yake zaune ya ce, "Ku je da ita ofis mai namba 11, ka haɗa ta da sakatariya, zan yi mata waya." Da sauri Bala masinja ya amsa da "To yallaɓai," ya wuce ya yi gaba. Humaira da ke zaune ta miƙe ta jawo jakarta wadda ta daɗe da ɗora sa bisa faffaɗan teburin da ke gabanta. Ta ɗibi takardun da Ahmad ya bata ta zuba a ciki tare da gyara zaman bakin glass ɗin da ke da faɗin rufe idonta da ya matuƙar ƙara mata kwarjini. Ta ɗan bi shi da kallo kawai ta juya ta nufi ƙofar fita daga ofis ɗin. Ya yi saurin cewa, "Ko da ba yanzu ba, ina fatan na sami labarin rayuwarki wanda ta yiwu ya warware min ruɗanin da nake ciki." Ta yi saurin dakatawa tare da dawowa da baya a hankali ta ce, "Idan har ba kana yin haka ba ne don ka gano hanyar karya zuciyata ba, to na roƙe ka, ka bari, ka ƙyale ni a Humaira kawai, kar ka takura wajen binciken wacece ni saboda ba abu ne mai samuwa a wurinka ba." Ta ɗan ƙara ɗaga murya ta ce, "Bakina ba zai taɓa iya furta labari da ya faru da ni a baya ba, kamar yadda ƙwaƙwalwata ba za ta juri tuno da hakan ba. Idan kana son mu zauna lafiya da kai, kar ka ƙara taso min da wannan zancen." Ta kai ƙarshen zancenta cikin tsawa a daidai lokacin da ta canza gaba ɗaya kamar ba ita ba. Ta ja da baya ta fice da sauri a ofis ɗin. Ahmad ya bi ta da kallo, lokaci guda ya miƙe zuwa tagar ofis ɗin ya hange ta ta glass. Kai tsaye wata tsaleliyar mota ƙirar Toyota Prado ta dosa, ta buɗe motar ta shiga. Motar tata ta bi bayan tsohuwar Honda Civic wadda Bala masinja ke ja don yi mata rakiya. Wannan kenan. Ahmad ya kauda kansa daga wurin ya fara takawa a hankali cikin ofis ɗin. Yarinyar nan fa ba karya ta. Ahmad ya kauda kansa daga wurin ya fara takawa a hankali cikin ofis ɗin. Yarinyar nan fa ba karya ta kai ta yi takama ko gadara. Kallo ɗaya ya yi wa motarta ya san ta fito ne daga gidan masu akwai. To amma me mummunan abin da ya faru da rayuwarta har ya sa ta shiga yanayin da take ciki? Menene musabbabin hakan? Abin nema ya samu, don haka wallahi sai na sani ko ta halin kaka, ya faɗa a fili, ya juya ya rufe laptop ɗinsa tare da jawo bakar jakarsa ya zura ta a ciki. Jakar tasa na hannunsa ya yi waje. Wadda ni ma na ce dole sai na neman ku labarin na ji koma me ya faru da rayuwarta. Na kuɗan Salma kenan, mu je zuwa, zan kwakulo muku ko a ina yake. Kai tsaye motarsa ya nufa, ya bi tsaleliyar hanyar da ta nufi kudu. A ransa ya ɗarsa cewa ya fasa zuwa inda ya yi niyya tunda yamma ta riga ta yi. Duk da sanyayyar waƙar mawaki Justin Bieber da ke tashi a hankali cikin motar tasa bai sa ya manta da abin da ke ransa ba. Mintuna 20 ya kwashe ya gangaro cikin katafariyar unguwar tasu, rukunin gidaje na New Clocks Quarters. Tsararriyar unguwa ta gani ta faɗa. Hon ɗaya ya yi a bakin tafkeken koren gate ɗin Ya fara buɗewa a hankali bisa jagorancin wani siririn matashi wanda ya yi saurin cewa, "Sannu da dawowa, Ahmad." Ya gyaɗa kai tare da faɗin, "Yauwa." Ya wuce da motar ya yi fakin ɗinta a harabar gidan, ya wuce zuwa cikin. Shigowarsa falon ke da wuya ya ji ƙyas alamun ɗaukar hoto. ‘Yar kyakkyawar budurwa ta tsintsire da dariya ta ce, "Gaskiya yaya, hoton nan yayi kyau, bari a kara maka ɗaya." Ya ɗan harare ta kaɗan ya ce, "Ke baki da wani aiki sai na ɗaukar hotunan mutane a wayo ko?" Ya karasa ga ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye a katafaren falon. Momi da ke zaune kanta na kallon TV ɗin da ke jikin bango ta juyo gare shi ta ce, "Ahmad, an dawo kenan?" "Wallahi Momi, sai yanzu," ya faɗa cikin ladabi. Daidai lokacin ne Saudat ta dire farantin juice da ke hannunta, ta siyayo lemun a ɗan ƙaramin kofi ta miƙa masa. Ya amsa tare da cewa, "Thanks, you are my blood sister. Yau ɗin kina da kirki." Ta juyo ta ce, "Yau kawai?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Ina yau ne, iya yau ne kawai." Ta juya ga Momi daidai sanda ta karasa ga kujera ta zauna ta ce, "Momi, kin ji shi ko?" Momi ta miƙe tare da cewa, "Za ku fara surutun naku kenan, to ba da ni ba. Bari na shiga ciki, lokacin sallah ya gabato." Shigewarta sashin nata ke da wuya Ahmad ya dawo kujerar da Saudat ke zaune ya ce, "Yauwa, ina da tambaya, watakila ke ki sani, don ni dai na yi iya tunanina na kasa ganowa, amma fa gaskiya za ki gaya min please." Ta yi murmushi ta ce, "Faɗi mu ji idan na sani." Ya gyaɗa ya gyara zama ya ce, "Ta yaya mace za ta zama ba budurwa ba, ba bazawara ba, ba kuma matar aure ba, sannan da wani suna za a kira ta?" Saudat ta ɗan yi shiru can ta ce, "Waye ya yi maka wannan tambayar?" Ya girgiza kai tare da cewa, "Ba ruwanki, kawai ki amsa min idan kin sani." Saudat ta kyalkyale da dariya ta ce, "Amma yaya an yi saurin juya tunaninka da ka kasa gano amsa mai sauƙi irin wannan? Mace na iya zama ba bazawara ba, ba budurwa ba, ba matar aure ba idan." Ya ɗan kalle ta, "Ina jinki." "Haka na iya faruwa kawai idan fyaɗe aka yi mata. Kaga ta tashi daga budurwa kuma ba bazawara ba bace, sannan ba matar aure ba." Ahmad ya yi shiru cikin salo na nazari, jim kaɗan ya girgiza kai ya ce, "Gaskiya baki faɗa daidai ba. Wacce aka yi wa fyaɗe ai ta zama bazawara ko?" Saudat ta yi shiru kawai ta bi shi da kallo. Tabbas tabbas magana ta gaskiya kuma ba daidai ta faɗa ba. Ahmad ya ɗan harare ta kaɗan, ya tashi zuwa kujerarsa ya ce, "Ke dama idan ba danna waya ba, ba me kika sani?" Saudat ta ce, "To ai ko ba komai na yi ƙoƙari tunda na yi tunanin abin da kai baka yi ba." Ahmad ya kau da kai ya ce, "Kin yi tunani amma useless ne." Ta bi shi da kallo ta ce, "Ka san abin da za a yi?" Ya girgiza kai alamar a'a. Ta ce, "Bari mu tambayo Momi tunda ita tsohon hannu ce, tayu ta sani, sai ta faɗa mana." Ta yunƙura da nufin kiran sunan Momi. Ahmad ya yi saurin dakatar da ita ya ce, "Ke, rufa min asiri, bari don Allah." Ta kwantar da kanta jikin kujerar, ta kyalkyale da dariya ta ce, "Amma dai yaya, duk sanda ka samo wannan amsar, don Allah ni ma ina son ka sanar da ni, saboda ni ma ina son na san yadda aka yi hakan ta faru, don ni dai ina ganin da kyar, don ni ina ganin da kamar wuya." Ahmad ya miƙe riƙe da jakarsa ya ce, "Kada ki yi saurin karyata abin da baki sani ba. Kiran sallah ake, bari na shiga ciki na yau alwala." Ta bi shi da kallo kawai har ya shige ɗakin nasa, ta juya ta kwanta bisa doguwar kujerar tare da ci gaba da danna wayarta. Wannan kenan. Bayan sati guda, zaune take cikin faffaɗar ofis ɗin ita kaɗai ba tare da kowa ba. Na babu alamun motsin wani tsit a cikin ofis ɗin, sai dai na'urar da ke nuna nuni da shigowar sako da ke kaɗawa a hankali lokaci zuwa lokaci. Laptop ce a bisa Teburin da ke gabanta. Gefe guda takardu ne da files tuli da ita kanta bata san adadinsu ba. Sai dai gaba ɗaya hankalinta da tunaninta ba akan aikin da ke gabanta yake ba. Uban tagumi kawai ta zuba da dukkanin hannayenta biyu. Glass ɗin da ta saba sakawa a idonta ajiye yake a gefe, wanda hakan ya fito da hawayen da ke zubowa a idanuwanta. A zahiri 100% na hankalinta ya tafi ne ga karantar wasikar Jaki. Ko da ba a faɗa ba, tabbas abin da take tunani na da alaka da wani matsanancin yanayi da take ciki. Duk da na'urar da ke huro iska ta ko'ina da sassan ofis ɗin, amma hakan bai hana ta haɗa wani zazzafan gumi ba wanda ke ketowa daga sassan jikinta. Haɗewar da gumin fuskarta da hawayen da ke kwaranya daga idonta suka yi ne ya sa suka jika takardun da ke gabanta sharkaf. Nisan da ta yi ya sa bata ji shigowarsa ba duk da sallamar da ya yi ta kwalawa. Ahmad ya yi turus a gabanta yana dubanta kawai daidai sanda fuskarsa ta canza daga murmushin da yake yi, ya zauna a kujerar da ke fuskantarta. Sai dai har yanzu bata dawo hayyacinta ba bare ta fahimci cewa wa ya shigo inda take. Da alama bata ma san a inda take ba. Bayan ya gama yi mata kallon al'ajabi ne kuma ya kira sunanta, "Humaira," haɗe da dukan teburin da ke gabanta. Firgigi ta yi tamkar wacce ta tashi daga bacci, taɓa inda take kallo kamar wacce ta ganta a sabon waje. Lokaci guda ta yi ƙoƙarin goge hawayen da ke idonta. Ta kalalo yake ta maye gurbinsa da shi ta ce, "Ahmad, yaushe ka shigo?" Ya ɗan bi ta da kallo ya ce, "Humaira, kukan me kike yi?" Ta yi saurin girgiza kai ta ce, "Kuka kuma? Ni ba kuka nake yi ba." Ahmad ya ɗan yi guntun murmushi ya ce, "Humaira, a rayuwa damuwa ba ta taɓa yiwuwa domin ita aba ce da ba a zuciya kawai take zama ba. Rubutu take yi da manyan baki akan fuska wanda kowa sai ya gani, kuma ko da ma tana ɓuya to ta yi wuya ta yi girman taki damuwar ta wuce a ɓoye ta, don da za ta ɓoyu da kin ɓoye ta." Ya ranƙwafo da kansa gare ta ya ce, "Me zai hana ki bani dama na san wani abu a rayuwarki? Ta yiwu inda hanyar taimakonki ko da da addu'a ne. Idan kana yi wa Allah ka daina yi min wannan maganar. Ba wani dalili da zai sa ka damu ka ce sam sai ka san labarin rayuwata. Aiki ne kawai ya haɗa mu da kai. Ka tsaya a iya haka ko don tsare mutuncinka a idona." Ahmad ya ɗaga kafaɗarsa kaɗan ya ce, "Tunda ba za ki faɗa min ba, shikenan. Dama na zo ne na sanar da ke gobe muhimman kayan aikinki za su karaso, sai ki shirya." Ya miƙe tare da cewa, "See you next time." Ahmad ta kira sunansa daidai sanda yake giftawa, yake gab da ficewa. Ya tsaya cak, a hankali kuma ya dawo zuwa gabanta. Ta ɗago kai ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka yi min uzuri, ƙwaƙwalwa ta ce ba za ta juri tuno dukkan abin da ya faru da ni a baya ba, amma ta yiwu wata rana ka sani." Ahmad ya zauna bisa kujera ya ce, "Humaira, wasu lokutan ƙunshi abu a rai cuta ne, furta shi kuma waraka ne. Yana da kyau na riƙe wani hujja ko da guda ɗaya ne wadda zan riƙa na yi miki uzuri idan na ganki a yanayin da na ganki yau." Hawaye suka sake gangaro mata, idanuwanta suka buɗe kar ta ce, "Tun da uwata ta haife ni ban taɓa ganin mutum mara yarda ba irinka. Ba ka taɓa yi wa mutum uzuri, kai kawai abin da kake so shine a ranka. To ba zan faɗa maka ba tunda baya cikin Sharaɗi abin dole sai ka sani kafin ka zauna da shi. Idan ka kara yi min wannan tambayar, ba za ka kara ganina ba har abada. Hakan me akan me? Ta faɗa da ƙarfi sannan ta ɗora. Na zaɓi na yi aiki ne ba don kuɗi ko don na samu abu ba, saboda na fi ƙarfin wannan, sai don ina tunanin hakan zai rage wani yanki na damuwa. Idan kuma ka ci gaba ka ce takura ni za ka yi, kake bijiro min da wata damuwar, abu mai sauƙi na hakura. Ta kai ƙarshen doguwar maganar tata da ajiyar zuciya. Ahmad ya ce, Ni da kike gani na mutum ne mai son samun labarai, musamman na al'ajabi. Daga cikin labaran da na samu akwai, a tunanina naki shine zai zamo na farko abin al'ajabi. Baki da wani zaɓi, dole ne na san labarinki a yau. Ya kai ƙarshen maganar cikin ɗaga murya. Lokaci ta ƙara sauyawa, ta haɗa rai, ta ƙara sata game da harzuƙa, ta kau da kanta domin ta gama zuwa iya wuya. Da me wannan mutumin yake takama da ya isa ya yi mata dole? Ta miƙe ta rufe laptop ɗin da ke gabanta, ta jefa masa mukullin ofis ɗin, ta jawo babbar jakarta ta rataya. Cikin tsawa ta ce masa, don ina aiki da kai ba yana nufin ka cutar da kwakwalwata ba ne. Idan ba don na kaskantar da kaina ba, kai na fi ƙarfinka, kuma na fi ƙarfinka min dole wallahi. Ga mukullinku nan. Tafiyata ita ce mafi sauƙi daga wannan matsar lambar taka. Ta turo kujerar kusa da ita, cikin sauri ta nufi ƙofar ficewa. Ahmad ya jawo mukullin ya riƙe shi a hannunsa, cikin sauri ya waiga kafin ta fice ya ce, ba wani abu ba ne idan kin tafi, hakan shine ma ya tabbatar min da mummunan zargin da na yi a kanki. Duk da bata yi niyya ba, amma sai da ta yi saurin juyowa. Duk da cewa daf take da ficewa, Ahmad ya juyo sosai ya ɗora da cewa, na yarda da cewa ke muguwa ce, tabbas ke ba mutuniyar kirki ba ce. A rayuwarki babu komai sai ta'asa da rashin kirki. Na tabbata wani mummunan abu kika aikata wanda yake bibiyarki kuma yana hana miki kwanciyar hankali. Ya dakata da maganar yana kallonta. Idanunta suka zaro kamar za su faɗo. A bakinta ya faɗa daidai sanda ta riƙe bakin nata, zuciyarta ta fara saka mata mafi munin maganganun da aka faɗa mata. Lokaci guda kwakwalwarta ta gaza jurar amsar kalaman, kanta ya yi nauyi, ta yi saurin dafe shi, idanunta suka fara juyawa, wanda ya zo daidai da sanda kafafuwanta ta gaza ɗaukar gangar jikinta. Cikin sauri kwakwalwarta ta tuno mata abin da ya ce. Na yarda da cewa ke muguwa ce, tabbas ke ba mutuniyar kirki ba ce. Na tabbata wani mummunan abu kika aikata da ya hana miki kwanciyar hankali. Daidai lokacin ne ta karasa sulalewa kasa cikin yanayi na suma. Wai wai wai, wannan lamarin akwai rikici. Ku biyo na kuɗin Salma don jin yadda za ta kasance. Tsaye yake a ƙofar ɗakin kula tare da yin aiki gaggawa na asibitin, yana kaiwa da komowa. Mintuna 30 kenan da kawowa kuma likitoci suka hau aiki, amma ba wani bayani har zuwa yanzu. Zuciyarsa tana yi masa sake-sake kala-kala. Me yasa zai yi haka? Don me ma ya ma zan takura akan abin da bai shafe ni ba? Kada fa na yi silar kashe 'yar mutane ko na jawo mata wa. Hango fitowar likitan daga ɗakin da ya yi ne ya sa ya dakata daga zancen zucin da yake yi. Ya tunkari inda yake da gaggawa. Doctor, ya aika ya doctor, ya akai, ya ake ciki? Za ta samu lafiya kuwa? Ya tambaya cikin tashin hankali. Likitan ya dubi nurse ɗin da ke tare da shi ya ce, ku yi ku samo abin nan yanzu. To, suka faɗa tare da wucewa. Ya juyo ga Ahmad ya ce, kar ka shiga damuwa da yawa, za ta sami sauƙi ba da jimawa ba insha Allah. Mun shawo kan Abin, sai dai har yanzu bata farfaɗo ba. Idan mahaifinta ko mahaifiyarta sun zo, ina son ganin su a ofis. Ya wuce da sauri. Ahmad bai yi wata wata ba ya faɗa ɗakin kai tsaye zuwa gabanta, ya bi ta da kallo cikin sanyin jiki. Allah sarki Humaira, zuciyarsa ta faɗa. Ya ɗan ja da baya ya zauna a kujerar da ke gefen gadon da take kwance, har yanzu idonsa a kanta yake. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine ta yaya za a yi iyayenta ko wani nata ya san halin da take ciki, tun da ba shi da zaɓi, dole sai hakan ta faru. Tuno da wayarta da ya yi wacce ke riƙe a hannunta ya sa ya yi saurin ɗago ta. Kai tsaye ya shigo contact ɗinta, abin mamaki ba wasu lambobi ne da yawa a ciki ba. Ya tsaya a daidai lambar da aka sa "My mom", ya ɗan yi jim kamar mai jin tsoron kiran. Bisa dole ya danna kira tare da karata a kunnensa. Ya shiru ya kasa magana har sai sanda wacce ta ɗaga wayar ta ce, "Humaira, lafiya shiru har yanzu?" Ahmad da kyar ya ce, "Ba ita bace, ni sunana Ahmad, ina fatan ke ce mahaifiyarta." "Eh, ni ce mahaifiyarta, lafiya dai ko?" Ta tambaya da sauri. "Humaira ta yanke jiki ta faɗi, yanzu haka muna asibiti." "Subhanallahi," ta faɗa cikin ruɗewa tare da cewa, "Kuna wani asibiti ne?" Ahmad cikin sanyin murya ya ce, "Albarka Hospital take da ke nan cikin." Kafin ya kai ƙarshen maganar ta katse wayar. Ya bi wayar da kallo, lokaci guda ya juya ga fuskar Humaira, ya bi ledar ruwan da aka jona mata da kallo zuwa inda yake a rataye can sama, ya dafe kai. Ko kaɗan baya son kallonta, musamman idan ya tuno abin da ya faru kafin shigarta halin da take ciki. Mintuna 30 ya sake shafewa kafin mahaifiyarta da wata da bai san ko wace ce ba suka zo. Da tambayar shi suka fara. Ahmad ce. Ahmad ya ce, "Muna cikin magana to sai ta miƙe lokaci guda kuma ta yanke jiki ne ta faɗi." Mahaifiyar tata ta ce, "To yanzu me likitan ya ce?" Ahmad ya ce, "Cewa ya yi idan wani ya zo daga cikinku yana buƙatar ganinsa." Mahaifiyar tata ta dafe kai ta ce, "Humaira, ban taɓa ganin mutum irin ki ba. A ce ke ba za ki taɓa manta baya ba, ba za ki taɓa daina tunanin abin da ya wuce ba." Wasu hawaye suka gangaro mata wacce suka zo taron ta fara rarrashinta. Ahmad kuwa bin su kawai yake da kallo. Ta juya ga Ahmad ta ce, "Sai ka yi ƙoƙari ka tafi tunda mun zo, kada dare ya yi maka." Ya gyaɗa kai kawai ba tare da ya motsa ba. Ya daɗe kafin ya tashi ya miƙa musu wayar Humairan kamar mara laka a jiki. A haka ya fita daga ɗakin. Zuwansa motarsa ke da wuya ya yi arba da jakar Humaira, ya ɗago tare da jujjuya ta a hannunsa. Ya san tabbas tana ji da kyakkyawar jakartar nan saboda kusan kowane lokaci da ita yake ganinta. Kamar ya fita ya kai musu ita, sai kuma ya fasa. Ya jawo ƙofar motar tasa ya kunna ta ya bar harabar asibitin. Jikinsa a sanyaye yake tukin, jinsa yake kamar sabon mara lafiya. A haka ya iso gida, da sauri ya wuce zuwa ciki. Yadda yake so kuwa Momi ba ta falon, sai Saudat kawai wacce tana danna wayarta. Ta amsa sallamar tasa, kanta na kan wayar, tare da cewa, "Yaya, ka dawo?" "Eh, na dawo," ya faɗa tare da wucewa da sauri kafin ta ɗago kai zuwa ɗakinsa. Daidai sanda ta tashi zaune ta bi shi da kallo, a ranta ta ce, "Wannan lafiya?" Jim kaɗan ta ɗan ɗaga kafa tare da komawa ta kwanta. Yana shiga ɗakin nasa ya mayar da ƙofar ya rufe, ya jingina a jikinta. Idonsa ya ciko da kwalla. A hankali ya karasa ya jefa jakar tata kan makeken gadon da ke ɗakin. Faɗawar jakan ke da wuya ta buɗe, abin da ke cikinta ya fito wadda ya yi saurin canza fuskar Ahmad. Wani katon littafi ne mai tsawo, faɗi da yawan gaske. Ya zauna a gefen gadon, a hankali ya jawo littafin ya kare mai kallo. A haka a hankali.
Kuma ya buɗe bangon littafin, idonsa ya yi saurin kara zarowa sanda ya ci karo da hoton Humaira mai matuƙar kyau da haiba. A ƙasa an rubuta Aisha Humaira Ismail. Ya karewa hoton kallo sannan ya buɗe shafin gaba. A nan ma hoto ne amma ba nata ba. Wani kyakkyawan saurayi ne da shekarunsa ba su haura 31 ba. Kyakkyawa ne na gaske. A kasan sunan nasa an rubuta Umar Faruk Abubakar. Ahmad ya daɗe yana kallon hoton nasa. Ya sake buɗe shafin gaba, nan kuma hotuna ne nata da wancan Faruk ɗin. A saman su an sa Faruk versus Humaira. Tsakiyarsu kuma ɗan gift ne da ke tsakaninsu, an sa "One Love", daga ƙasa kuma an sa "Life Together the Together". Littafin ya suɓuce daga hannun Ahmad saboda mamaki, dama halin da take ciki akan soyayya ne? Waye kuma wannan Faruk ɗin? Tambayoyin da suka fara zuwa masa kenan. Ya sake cakumo littafin da sauri ya buɗe shafin gaba na tafkeken littafin, ya ci karo da abin da ya sa shi saurin gyara zama. Cikakken labari na. Labarin Humaira kenan fa, ba wai labarin ɗan Salma ba. To, ku gane, ku san meye nake faɗa. Cikakken labari na, labarin Humaira kenan. Ya tambayi kansa, ya yi saurin gyara zamansa, ya karasa karanta ta abin da aka rubuta a ƙasa: labarin farin ciki na gajeren lokaci da ya jawo bakin ciki na na har abada. Labari mai tsuma zuciya da sanya shauƙi, labari mai tare da tarin al'ajabi. Ahmad buɗe shafin gaba ya fara karanta labarin Humaira da ya daɗe yana burin ya sani. Cikakken sunana Aisha Humaira, sunan mahaifina Alhaji Ismail Ishak, ɗaya daga cikin hamshakai kuma fitattun 'yan kasuwa a Afirka. Haifaffiyar garin Kano, unguwar Hausawa, kuma Sahabul Khairi shine ya dace da masu karatu. Sai ku kara gyara zama ga masu saurare, sai ku kara gyara zama don sauraro da jin labari mai cike da al'ajabi. Mu je zuwa cikakken labarin Humaira kenan za ku saurara. Mu je zuwa. Unguwar Hausawa kuma ya kasance mahaifina ya kasance wanda sunansa ba ɓoyayye ba ne saboda Allah ya yi arziki na gaban kwatance. Hakan ya sa ya tara mutane masu yawa matuƙa, kama daga ma'aikata, abokai da 'yan maula daban-daban da ke kaiwa da ke nannake da shi kowanne lokaci. Ni kaɗai ce wacce mahaifina ya mallaka a matsayin 'ya. Hakan ya sa na taso cikin gata, so, ƙauna, kulawa tun daga yarintata. Ba abin da nake nema in rasa, komai nace ina so sai an mallaka min. Ban taɓa yin kukan rashin wani abu ba. A kowace lokaci mahaifina na nuna min ba abin da ba zan samu ba, sai dai idan bana so. Tun dai bana yarda har na yarda, domin kwakwalwata ta gaza tunano min abin da zan nema. Dukiyar mahaifina ta gaza samar min shi saboda son da mahaifina ke yi min yasa kowa ke nan nan da ni da nuna kulawarsa a kaina don ya samu abin da yake so a wurinsa. Duk kuwa wanda ya kuskura ya taɓa ni, to kashinsa ya bushe a wurin mahaifina. Matsala ɗaya da na tashi da ita kenan, ita ce na raina mutane da na yi, musamman talakawa da marasa galihu. Gashi ko kaɗan bana son kula mutane bare na girmama su, saboda bana ganin kan kowa da gashi. Ban damu na shiga harkar kowa ba, kuma mafi yawa idan aka shiga tawa raina ne ke ɓaci. Hatta kawaye ban damu da yi ba saboda yadda nake jin na fi kowa, ba wanda na fi rainawa na taka yadda raina ke so irin 'yan aikin gidanmu.
Kuma dole su kulle ni, amin, kuma dole su kalle ni don suna taɓa ni, dole su ƙyale ni don suna taɓa ni, sun san hukuncinsu kora ne, don haka dole suka ƙyale ni nake cin karena ba babbaka. Mutum da ke da ƙarfin taka min birki a wasu lokutan ita ce mahaifiyata da nake kira da mom. Wani lokaci idan na ɗauko rashin mutuncin da ya wuce hankali takan kwaɓe ni, wadda ita kaɗai ke yin hakan domin mahaifina komai na yi daidai ne a wurinsa. Tun ina da shekaru 4 aka saka ni nursery ta musamman ba kamar saura ba, mai tsadan gaske ce da kuɗin da ake biya a shekara ɗaya kawai ya isa a ɗauki nauyin karatun 'ya'yan talakawa guda uku tun daga firamare har izuwa jami'a. Direba aka tanada don kai ni kuma ya ɗauko ni. Idan ya kai ni baya tafiya har sai an tashi ya dawo da ni. Shekaru 2 kacal na yi aka matsar da ni izuwa hamshakiyar makarantar da duk wani ɗan mai akwai ke burin ganinsa a cikinta, wadda tun daga sunanta kasan tafi ƙarfin talaka ko ma uban talaka. Makarantar na da kyan yanayin da ta burge ni har ya kai ban taɓa ƙorafi da ita ba. Ina ɗaya daga cikin ɗalibai abin alfahari a makarantar saboda kwakwalwata tana da saurin gane abu, wadda hakan ke ƙara min girman kai matuƙa. Duk da cewa makarantar kowa na ji da kansa domin ba ɗan talaka a cikinta, kowa ka gani daga gidan arziki yake, amma fa nawa girman kan ya fi na kowa domin ko kawa ɗaya ban yi ba, saboda a ganina duk babu mai aji daidai da ni. Sai da na shafe shekaru 12 a nan firamaren by secondary da shekaru na 18 na gama ta. A daidai wannan lokacin kuma zunzurutun kyauna ya ƙara bayyana. Ho ho ho, kai idan ka ganni sai ka ce, sai ka rantse da Allah ni Balarabiya ce, domin kaɗan zubina ba na Hausawa ba ne kamar yadda ake faɗa, kuma nake gaskatawa a duk sanda na dubi kaina babu kamata a wannan zamanin in dai fagen kyau ne. Na sha jawo accident idan ana tafiya da ni a mota ban ɗaga glass ba. Na sha jawo wa mutane karo da juna idan ina tafiya. Duk wanda ke ji da kansa idan ta ganni sai ta fashe da kuka don ta ga ƙarshen kyau. Wasu fashewa suke da kuka suna cewa ina masu su sami ɗaya daga cikin 10 na kyawuna. Kwalliya ma bata wani dame ni ba, saboda a cewata idan kyau bai cika ba ne ake neman kwalliya ta karasa cika shi ya zama kyau. Amma idan kyau ya cika babu buƙatar hakan. Mafi yawa harkar sharholiya bata dame ni ba, ko da a shigata nakan yi ƙoƙari na rufe jikina. Mafi yawan kayan da na fi yawa ba waɗanda ba su kamata ba ne, saboda ni a koyaushe na yarda da tsare mutunci kuma a ko'ina. Bayan na kammala secondary a Najeriya, mahaifina ya nema min admission amma fa a Oxford University da ke ƙasar Ingila. Na yi murna sosai saboda ina da buri na bar ƙasata zuwa wata, musamman ƙasashen Turai da yake harka ce ta kuɗi. Nan da nan komai ya kankama kuma aka saka ranar tafiyata domin fara digiri na farko a fannin kimiyyar tattalin arziki, wato economic, da kuma lissafi. Ana gobe zan tafi ne bayan komai ya gama shiryuwa. Zaune nake na sa tafkekiyar talabishin ɗin da ke manne a jikin bango nesa kaɗan da ni a cikin katafaren falon alfarma na gidanmu. Cikin kwanciyar hankali nake kallo, ba wani abu da ke damuna. Kaso 99 na hankali na ya tafi ga kallon fim ɗin na Doom.
Wato Dummajale. Yadda jaruman fim ɗin ke raina hankalin 'yan sanda da dabaru daban-daban, wucewar da ɗaya daga cikin 'yan aikin falon ta yi ta gabana ya sa ban ga karashin abin da ya faru ba. Abin da ya tunzura ni kenan, wulakanci na ya motso, na kira sunanta da ƙarfi. Hanne ta juyo da sauri tana ƙyarma, ta ce, na ce zo nan. Ta fara matsowa a hankali a hankali. Na daka mata tsawa na ce, gidan uwar wa za ki je? Ta ce, Hajiya ce ta kira ni. Na ce kuma dan ubanki shine ta gabana za ki wuce ko? Duk nan ba hanya ba ce? Ta yi shiru kawai tana makyarkyata, ba ta ankara ba na zabga mata mari haɗe da faɗin, ba tambayar ki nake ba. Ƙarfin marin sai da ya sa ta faɗi ƙasa lokaci guda ta zarce da kuka. Ahmad ya kauda littafin daga karantawar da yake yi ya ce, lallai wannan wulakanci har na siyarwa kina da shi. Ya gyara kwanciyarsa tare da mayar da idonsa ya ɗora da karantawa. Karar da ta kwalla ne ya jawo hankalin mom, ta fito da sauri tana tambayar lafiya kuwa. Ta tsaya kawai ta samu a gaba tana kallo haɗe da hararata cikin takaici. Wannan kenan littafin da ya samu rubutuwa daga Abubakar A. Muhammad, wato AA Muhammad. Wadda ni ko na kuɗan Salma nake karantowa, nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta karke. Mom ta daɗe tana kallo na cikin takaici, jim kaɗan ta ce, me ta yi miki kika mare ta? Na koma kan kujera na zauna, na ce zuwa ta yi ta gifta ta inda nake kallo, ta kare min, ta tare min ban gani ba, kuma na tambaye ta ta yi min shiru. Ta kaɗa kai ta ce, lalle Humaira, rashin mutuncin naki ya kai, kawai daga na kira ta ta gifta ta gabanki shine abin duka. Na zumburo baki na ce, mom, kare min, tare min fatayi. Kuma ta katse ni da cewa, ke da Allah can rufe mana baki, ki ce kawai wulakancin ki ya motso, to da kin da ke ta kin ji daɗi, idan kin fi karfinta ai akwai Allah. Ta nufi inda Hanne ke zaune, har yanzu bata tashi ba sai kuka take yi. Na ɗan kara ɓata rai tare da gyara zamana na ce, ni mom, wallahi ba kya yi min adalci a komai, ba za ki taɓa goyon bayana ba, kullum ni ce mai laifi a wurinki akan waɗannan banzayen. Na kai ƙarshen maganar da kau da kai. Mom ta ce, an ki a goya miki bayan, wace gaskiya gare ki? Ke ko kunya ba kya ji ba don Allah? Ke ko kunya ba kya ji don Allah? Ki rasa wacce zaki zaga, ki gaza wacce, ki rasa wacce zaki zaƙe kunjinki a kanta sai 'yar aikin gidanku waɗanda ya kamata a ce kin ja su a jikinki kina nuna musu ƙauna. Na kalli Hanne na zabga mata harara na ce, waɗannan shashashun matsiyatan zan ja a jikina? Allah ya kiyaye. Mom ta ce, to tunda ba za ki ƙyale su su sha iska ba, ba ruwanki da su, ba su shiga rayuwarki ba, kada ki kara shiga tasu, idan kuma kika sake wallahi zan ba su dama idan kika dake su su rama. Su yi miki ɗan banzan duka, ai ba ƙarfinsu kika fi ba. Ta ja hannunta suka wuce. Na bi mom da kallo, mamakin jin abin da ita da kanta ta san ba zai yiwu ba. Na ce, su dake ni fa kika ce? Ta juyo da sauri ta ce, eh don ubanki. Na bi ta da kallo ganin abin ya ɗau zafi da yawa. Ta juya suka bar falon da nake a zaune. Na gyara zama, na haɗa rai, na yi kicin kicin kamar na fashe da kuka, wai ni ake zagi akan wannan banzar 'yar aikin. Lallai zamanta ya zo ƙarshe a gidan nan, bari Daddy ya dawo. Bayan awa ɗaya na ji motsin dawowar Daddy na kalalo sabon fushi da takaici. Daddy yana shigowa ya yi ido huɗu da ni, cikin fushi ya yi saurin ajiye jakarsa tare da tunkaro inda nake zaune. My daughter, ɗaya daga cikin sunayen da yake kirana da su kenan. Menene ya faru haka? Wa ya taɓa min ke? Na yi shiru na kara haɗa rai kawai na juyar da kaina. Daddy ya zauna daf da ni.
Cikin kasa-kasa da murya ya ce, "Faɗa min mamana, waye ya taɓa ki?" Cikin shagwaɓa na mirgina kai na ce, "Ba mom ba ce." "Me kuma ta yi miki?" Ya tambaye ni da sauri. Na ce, Wai za ta sa 'yan aiki su rinƙa dukana." Daddy har wani ɗan babban motsi ya yi tare da maimaita abin da na faɗa. Da keki? Na gyaɗa kai. Ya juya da sauri ya fara kwallawa mom kira. "Hajiya, Hajiya!" Da saurinta ta fito zuwa falon da Daddy na ya ce, "Me yasa kika ɓata wa Humaira rai? Wai ke Hajiya, me yasa kike haka ne don Allah? To yanzu me kike nufi? Yar aiki ta fi yar da kika haifa da cikinki kenan?" Mom ta taɓi baki ta ce, "Au, wai da akan wannan ne kake kwalla min kira? Haka kawai ka ce wani tashin hankali? Au, kina nufin shi wannan ba komai ba ne kenan? Kin ga Hajiya, ran kuwa fa zai ɓaci a gidan nan fa." Mom ta ce, "Rainin nata ne yayi yawa." Na ce, "Zan sa a daidaita mata zama." Na tsandara ihu na ce, "Kaji ko Daddy?" Daddy ya kara ruɗewa ya fara zabga bala'i, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Zuwa can na ce, "Daddy, kawai a kori 'yan aikin nan dukansu." Zuwa can na ce, "Daddy, kawai a kore su, a kore su. Daddy, kawai a kori 'yan aikin nan dukansu." Daddy ya juyo ya ce, "Kwantar da hankalinki, abin da za a yi kenan. Suna ina ne?" Mom ta ce, "Wai suwa za a kora? Ba zai yiwu ba, saboda duk cikinsu ba wadda kuka ɗaukan min, kuma babu wacce kuke biya min kuɗinsu, don haka babu mai korar min su. Ina jin daɗin aikina da su. Mun ji, tafi ki ci gaba da harkokinki, kada ranmu ya sake ɓaci. Allah ya baka haƙuri." Ta juya ta nufi sashinta. Daddy ya juyo gare ni ya fara rarrashi na, ni kuwa sai wani kara haɗa rai nake. "Kin ga, manta da su, kin ji Humaira na? Ba wanda ya isa ya taɓa ki. Duk wanda ya kara ɓata miki rai, wallahi ta wuce ni da shi. Kada ki manta fa, gobe iwar haka kina ƙasar Birtaniya, kin bar musu kucakar ƙasar su tasu. Ki fara rayuwa cikin Turawa, ba wanda zai takura miki, inda iskar da zaki shaka ma ba irin wannan bace." Jin hakan da na yi ya sa na ɗan saki raina kaɗan. Na ce, "To dan yi murmushi na ɗan to ɗan yi murmushi mana." Na saki rai sosai. Ya ce, "Yauwa, ko kefa, gobe ki ƙoƙari ki tashi da wuri saboda jirgin ki na safe ne. An gama duk wasu shirye-shirye, kina zuwa direct za ku ɗaga hu sai London." Ya kai ƙarshen maganar tasa da murmushi. Na ɗan taɓe baki cikin shagwaɓa na ce, "Daddy, ni fa da kai za mu tafi, idan muka je sai ka dawo." Ya dube ni ya ce, "To ke ban da abinki, ina na ga lokacin binki har London kuma na dawo? Ke dai kar ki damu, jirgin na musamman ne, za ki samu duk abin da kike buƙata, kuma za a kula da ke sosai, musamman ma ke ‘yar lele." Na yi murmushi kawai. Daddy ya miƙe ya ɗau jakarsa. "Bari na shiga ciki ko?" "To Daddy," na faɗa idona na kasa. Ya wuce. Na ɗaga kaina na dubi katafaren agogon da ke manne a jikin bango, ƙarfe 6:15. Sallar magariba ma ai da saura. Na mayar da kaina ga TV ɗin na ci gaba da kallo. Wannan kenan. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe, zaune muke mu uku, mom da daddy na zaune a kujeru daf da juna, yayin da nake zaune a kujerar da ke fuskantar su. Faffaɗan teburi ne a gabanmu, kayan abinci kala-kala jere bisa kansa waɗanda suka dace da karin safe. Babu wanda ke magana a cikinmu. "Humaira," Daddy ya kira sunana. Na ɗago a hankali na dube shi. Ya ce, "Misalin 11:30 na safen nan za ku tashi. Abin da nake so da ke shine ki bi a hankali kuma ki kula sosai, saboda ƙasar da za ki je ba taki ba ce, ba wadda kika sani, kuma babu wadda kika saba da shi, kuma ba ƙasa ce wadda kika saba da ita ba. Ki abin da ya kai ki kawai shine karatu, ki so ki samo abin da zan yi alfahari da shi, saboda ina da Saboda ina da confidence 100% a kanki, kuma ba za ki bani kunya ba insha Allahu Daddy na. Insha Allahu, na faɗa tare da mayar da kaina ga kofin tea da ke hannuna. Daddy ya miƙe ya ce, "Bari in je na shirya na fita, ina da meeting ƙarfe 9. Hajiya, ina takardun nan da na baki ajiyansu jiya?" Ta ɗago kai a karon farko ta ce, "Suna nan cikin lokar sama." "Ok," ya faɗa tare da dubana ya ce, "'Yar lele na, Allah ya kiyaye hanya, da zaran kun sauka zan yo miki waya." "To Daddy na," na faɗa. Ya juya ya kule ɗakinsa. Na miƙe na koma kan kujerar da ke gift gefe da mom na ce, "Mommy na, ban ji kin ce komai ba." "To me zan ce?" ta faɗa kanta na duban abincin da take ci. Na ce, "Ya kamata ki ce wani abu saboda kin ga tafiya zan yi ta shekaru da yawa, ko dai bakin cikin rabuwa da ni kike yi da yawa haka har ya hana ki magana?" "A'a," ta faɗa tare da cewa, "Ni fa haushin ki kawai nake ji." Na bi ta da kallo lokaci guda na yi ‘yar gajeriyar dariya na ce, "Da gaske?" Ta gyaɗa kai kawai. Na kwantar da kaina a jikinta na ce, "Sorry my mom. Ai na san da wasa kike, ba za ki taɓa jin haushina ba. Mom please sarkin Mommy please, sarkan nan don Allah ki bani, zan yi amfani da ita a can." Ta girgiza kai ta ce, "Ke fa kika nuna halin ko in kula da ita, sai yanzu zaki ce kina so?" "Mom, dama can ina son ta, wallahi zan kula da ita. Zaki bani?" Na kai ƙarshen maganar da kwantar da murya. Mom ta dube ni kaɗan ta kau da kai ta ce, "Zan baki." Na saki fuska haɗe da alamar jin daɗi na ce, "Thank you my mom, bari na je na fara shiri." Na nufi ɗakina. Misalin ƙarfe 10 Mufida ta zo kawowa Momi sako, ta iske ina gefe da Momi na gama shirina. Ta same ni ina gefe na gama shirina. Hakan ne ya tilasta mata ta raka ni zuwa airport. Mufida ya ce a wurin Hajiya Jamila, kawar mom kuma aminiyarta. Mufida ce kaɗai zan iya cewa ƙawata a duniya, don da ita kaɗai na yarda muka yi kawance saboda ta wasu ɓangarorin halinmu ya zo ɗaya. Duk da muna da bambanci da ita sosai a wasu ɓangarorin. Misalin ƙarfe 10:15 na yi sallama da Momi da sauran waɗanda zan iya sallama da su. Sauran 'yan aikin gidanmu kuwa da rashin mutunci muka rabu, don ban hakura ba sai da na yi final a jibgegiyar mota kirar Prado muka fito. Mufida na gefe na, sai kuma mutum biyu har direba da ke gaba. Muka yi hira jifa-jifa da Mufida, kaina sai wani kumbura yake wai ni za ni ƙasar Turai. Cikin kankanin lokaci muka isa Aminu Kano International Airport. Tunda na ga jirgin da zai ɗaga da mu na yarda ba na yara ba ne, saboda haɗuwarsa ya isa a nuna shi a ko'ina. Ban ɗauki lokaci ba aka gama tantance ni, na juya na karɓi jakunkuna na muka yi sallama da Mufida. Shiga ta jirgin ya tabbatar min da abin da Daddy na ya faɗa. Tsaruwarsa daga ciki ya fi yadda yake ganinsa daga waje, domin ya wuce duk yadda nake tsammani. Kai tsaye seat ɗina na wuce na zauna, duk da cewa yau ne karon farko da na shiga jirgi irin wannan, amma ban yarda na nuna hakan ba don kada waɗanda ke cikin jirgin su raina ni. Abin da na lura da shi shine kowa na ji da kansa a cikin jirgin, saboda daga manyan attajirai masu tafiya kasuwanci sai 'ya'yan attajirai masu zuwa karatu irina. Babu ma zaton samun bana zaton samun ma ɗan talaka a ciki bare a samu. 11 daidai jirgin ya ɗaga kai tsaye zuwa birnin London, tafiya mafi tsawo da na fara yi a rayuwata. Jami'an cikin jirgin kuwa sai nan nan suke da mu, duk abin da muka buƙata ba ɓata lokaci ake ba mu.
Ba ɓata lokaci ake bamu. Awanni na ta shuɗewa tun ina sha'awar tafiya har sai da na gaji, amma ba mu iso ba. Duk na kosa saboda wannan ne karon farko da na taɓa yin tafiya irin wannan. Daga ƙarshe ma dai wani nan nauyin bacci ne ya kwashe ni, ban farka ba sai airport na birnin London. A hankali ɗaya bayan ɗaya muka sauko daga cikin jirgin. Wow! Nan fa na ga abin mamaki. To ma saurare, zan dakata a nan, sai mun haɗu da ku a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance. Kada ku manta, a cikin littafin da muke mai suna Al'ajabi, littafi na ɗaya kenan. To sai mun haɗu da ku a cikin littafi na biyu don jin yadda za ta kasance, yadda za ta kayi, wani abin al'ajabi ne ya faru da ita. Ga ta nan dai ta sauka a birnin London. To ya abin zai kayi? Abin al'ajabi oho. Ku dai biyo ɗan Salma don jin yadda za ta kasance.